Kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Daga Masarautunmu, wanda ni Baffa Kabara nake riƙe da akalar shirin. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
A sunana Dr. Garba Ahmad Ƙofar Wambai, MNI. A wakilin mai girma Galadiman Kano a fadar Kano mai albarka, fadar Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Allah ya ji kan Sarki Ado Bayero, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa.
Na'am. To ranka ya daɗe, gashi an yi naɗin Galadiman Kano. Wani irin farin ciki kuke ji a daidai wannan lokaci wanda za ku kwatanta wa masu kallo da sauraro?
Wato wannan naɗi na mai girma Galadiman Kano, wanda a da yake a Wamban Kano, yanzu ya zama Galadiman Kano a ƙasar Kano mai albarka, a kuma fadar Kano mai albarka. Wato na farko dai an saka ƙwarya a gurbinta. Na biyu kuma dama ya cancanci wannan muƙamin kuma Allah ya yi masa. Saboda shi mutum ne ya samu tarbiyya daga wajen mahaifinsu Dr. wato Ado Bayero marigayi, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa. Ya ba su tarbiyya, tarbiyya kuma irin wacce ta ba sa wato ƙin kowa da kowa. Su mutane ne masu jan mutane a jiki, su mutane ne masu girmama mutane, su mutane ne waɗanda suka san darajar mutane, su kuma mutane ne waɗanda suka san mutuncin mutane, su kuma mutane ne waɗanda kowa nasu ne, kowa ɗansu ne. To wannan dalili ya sa kowa ma a Kano murna yake, farin ciki yake yi da wannan matsayi, wato wannan muƙami mai albarka.
Na'am. Ranka ya daɗe, kasancewa yadda abubuwa suke faruwa a gari nan daga Ƙofar Kudu nan ma an samu an yi naɗe-naɗe, can ma Nasarawa an yi naɗin Galadima. To yaya abin yake kasancewa ga su mutanen da suke jihar Kano, ya kuke gani suna kallon abun?
Ai kai ɗan jarida, kai ɗan Najeriya ne, kuma ita ba ma Najeriya nan an yi ta, wato akwai abin da yake guiding ɗinta, wato constitution na ƙasa. Kuma su wannan constitution ɗin masu jaddada shi su ne masu shari'a. Ita shari'a ta wadda aka wacce ta ɗau aka ɗaukaka ƙara, mai shari'a ya ce kowa ya koma yadda yake. To tunda aka ce kowa ya koma yadda yake, kaga duk sarakunan nan biyar ana nufin kowa ya koma masarautarsa, shine sarki. Kaga wannan ya nuna cewa Aminu Ado Bayero, mai martaba Sarkin Kano, shine sarki, tun ga abin da kotu ta ce, kuma kowa a ƙarƙashin doka yake.
To amma wasu
Saboda haka ina zuwa mana. Saboda haka wanda ba sarki ba, doka bata ba shi sarauta ba, to ai ba sarki ba ne. Kuma wannan naɗe-naɗe da yake, in su wanda ake naɗawan sun san me suke yi, ai ba su ba da kansu a naɗa ba, domin da wannan naɗin da rashinsa duk ɗaya ne. Daga abin da doka ta ce, duk kuma mai biyayya ga doka dole ne ya bi doka. Mu doka muke bi. Ɓangarenmu shine kotu ta ce shine Sarki Aminu Ado Bayero da sauran sarakunan nan guda biyar. To su kuma saboda ba a faɗi abin da ransu yake so ba, suka ƙi biyayya. To wannan ma kaɗai ai zai nuna wa mutane. To Allah dai ya sauwaƙe.
To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su ji kana maganar ga abin da kotu ta ce, kowa ya tsaya a yanda yake.
Na.
Ku ɗin da nan ɓangaren da can ɓangaren duk suna gudanar da naɗe-naɗe.
Bara ka ji.
Na'am.
Ai kotu gaba take da Da gwamnati ma, baka san cewa an raba gida uku ba, da masu tafiyar da mulki, da masu shari'a, da legislators, ko ba haka ba ne? Ɓangaren shugaban ƙasa. To dukkaninsu ba a ƙarƙashin doka suke ba ne?
Kowa yana ƙarƙashin doka.
To da aka yi dokan nan, kotun ɗaukaka ƙara ce fa ta ce kowane sarki ya koma matsayinsa. Kaga wannan sarakuna guda biyar su ne sarakuna kenan. Ana jiran kotun ƙoli kuma ta zo ta yanke abin da ya zama shine daidai. To inda ni ne na shiga nan, sai in sauka in biyayya da kotu. Ita sarauta fa Allah ne yake ba da ita ga wanda iso kuma a lokacin da ya so. Allah fa shine sarki. To saboda haka su jama'a, ai Allah ya canja ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu. In ka haɗa da dabba, dabba tana da ƙwaƙwalwa amma ba ta da tunani. Ɗan adam Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa da tunani. Saboda haka kai ka yi tunani mana, in dai a ƙarƙashin doka muke, to ga abin da doka ta ce. Ta ce
Status quo.
Kowanne ya koma inda yake. To tun da an ce kowa ya koma inda yake, kaga wancan ba shi da gurbi. To kuwa dan ya yi naɗi, ai da wannan naɗin da i da waƙar Shata duk ɗaya ce.
To ranka ya daɗe, me fatan ka zuwa ga shi mai martaba Sarkin Kano?
Sarki mai martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero, fatana da shi a kaɗan muke jira, ɗan lokaci ƙanƙani ne Allah zai dawo mana da shi inda yake, ya zo ya zauna ya ci gaba da harkar mulki.
Na'am. To To menene fatan ka ga su al'ummar jihar Kano baki ɗaya?
Ɗan ƙanƙani muke jira. Sai dai fatana daga mai girma Galadiman Kano. Mai girma Galadiman Kano mutum ne na mutane, mutum ne wanda mutanen Kano kusan gaba ɗaya suna son sa. Ka duba taron da aka yi yau, ko taron sallah sai haka, akan naɗinsa shi shi kaɗai. Ai kuwa kai ka san mutanen Kano ga inda suka jirkita. Saboda haka Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa, Ubangiji ya taƙaita masa jira.
Amin.
Masha Allah.